Albarka. Allah ka samu fara shi da basmala mu kare da hamdala. Abinda kuma ake nufi, Allah ka tabbatar da shi. Allah ka fishe mu kunyan duniya da lahira. Allah ka hada hankulan musulmai ko ina suke. Allah kuma ka ɗaukaka musulmai ko ina suke. Ya Ubangijinmu Allah, muna rokanka, yaran musulmai ko ina suke, Allah ka share musu hawayensu. Allah ka share musu hawayensu. Allah ka share musu hawayensu. Kar Allah ka sa su ji kunya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Takbir. Masha Allah. We thank Dr. Tamim for this wonderful prayer. Gayyace ɗaya cikin ɗaliban wannan makaranta almarkazin ga zai zo ya bude mana kuma da Alkur'ani mai girma. Jama'a, sharadi da ke tattare da karanta Alkur'ani shine ya kamaci ai kawai. Wa idza quri'a alquran fastami'u lah. When the Quran is recited, you say give ear to it and pay heed. Heed here means attention, so that you will get the best of mercy. Allah Jalla wala ya yi mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى، لن يضروكم إلا أذى، وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء، ليسوا سواء. من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات الصالحين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. We thank Allah subhanahu wa ta'ala who has made it possible for us to be part of this august occasion, an occasion where the union that brings the Islamic scholars of Medina together, an occasion on which the word of Allah and the teachings of the noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam will be outdoored to people through the union of the ulama. I am highly delighted, even though I don't see myself someone who deserves this position in front of my ulama who taught me, and they are all here. But sometimes they give responsibilities to see whether in their absence you will be able to steer affairs as they used to do. And so with all humility, I accept this very important responsibility. And I know Allah subhanahu wa ta'ala is always with the ulama. And so with the help of Allah subhanahu wa ta'ala, and then with your support, inshallah, this program will be a successful one. Ina gaida manya-manyan maluma da aka hadu wanga wuri kan wanga munasaba. Munasaba na za a fidda haɗin kai maluma duka baki ɗaya na Madina. Allah jalla wa'ala na gaya mana a cikin suratul Anfal. Yace wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Allah ya ce kaga kafurai shashinsu majibinta ne mashashi, suna support juna ne. Amma ku musulmai in ku kuma ba ku yi haka ba, kuma ku riƙa juna, ku support juna ba, Allah ya ce babban fitina zai faru a ban kasa. In dai malumma kowa zai ta yin harkansa, musulmi kowa zai ta yin harkansa, to fitina zai zo ban kasa. She kuma ku riƙa juna. Wa fasadun kabir. In ba ku riƙa juna ba kuma an yi banna, an ba ta addini. Saboda me? Saboda wa'anda ma ke riƙe da addinin ba su riƙa juna ba. Shi yasa wanga zama zama ne na addini. Zama ne in mutum ka samu kanka ciki ka gode ma Allah. Shi yasa da aka bani wanga aiki gaban manya-manyan malumma na, da su ne za su zauna. Amma wani lokaci suna ba aiki ne zuwa ga almajiransu, zuwa ga kananansu, saboda su gani bayansu za ku iya kurika al'amarin ko dai a'a. Akan haka da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, sa'an nan da taimakon jama'a da ke nan, na karɓi wanga aiki, kuma ina fata da ikon Allah yadda muka soma da bismillah za mu kare kuma da alhamdulillah. Allah jalla wala ya taimaka mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
MashaAllah, at-takbir, at-takbir. We appreciate our
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. The rep of His Excellency, the Vice President of the Republic of Ghana, Dr. Alhaj Mahmoud Bawumia, the rep of His Eminence, the Chief Imam of the Republic of Ghana, Dr. Sheikh Uthman Nuhu Sharubutu, the rep of His Eminence, the Chief Imam of Ahlul Sunnah wal Jama'ah of Ghana, Sheikh Umar Ibrahim Imam, the Chief Imam of Madina Central, Sheikh Abdullah Shuaib Toure, the Chief of Madina, Al-Hajj Baba Ahmed Al-Hajj Sa'id, Coordinator of Zongo and Inner Cities, Honorable Al-Hajj Ben Abdullah Banda, the rep of the MCE of the Municipality of Madina, Madam Jennifer Dede Ajabeng, the rep of Honorable Francis Xavier Kojo Sosu, MP for Madina Constituency, the rep of the Divisional Commander, His Excellency, the rep of His Excellency former Ghana Ambassador to Saudi Arabia, Sheikh Al-Hajj Tibi Damba, our Imams, Ulama, and tribal chiefs, invited guests, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. I welcome you all and thank you for taking time off your busy schedule to honor our invitation. Mr. Chairman, please permit me to give a brief speech about Majlis al-Ulama of Madina, that is Council of Islamic Scholars of Madina, who they are, their role in the community, aims and objectives, organizational structure, its committees, and their functions. Ulamas, that is Islamic scholars, are the successors of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, that is al-ulama warasatul anbiya. It has been a distinct practice of ulama in every period of time to 1. Invite mankind towards the obedience of Almighty Allah. 2. Promote the concept of the best nation. Guide people in religious matters and to counter prevalent issues in society. 4. Establish Islamic system of life in this world with a sense of accountability before the Almighty. 5. Promote collective atmosphere in spreading virtues and eradicating vices. And 6. Create unity among Muslims. Alhamdulillah, it is with these noble ideas that Majlis al-Ulama was formed. Now, the formation of the Majlis al-Ulama. Majlis al-Ulama was founded or formed on Monday, 2nd August 2021, under the patronage of Madina Chief Baba Al-Hajj Sa'id and the Chief Imam of Madina Central, Sheikh Al-Hajj Abdullah Shuaib Toure. It is an organization of ulama who are active in religious, intellectual, and da'wah activities in Medina. Now, the aims and objectives. 1. To promote the interests of the Islamic principles in the lives of Muslim Ummah in Medina and Ghana at large. 2. To find solutions to Muslim social and family matters in Islamic Sharia. 3. To strengthen Muslim students both in public and private schools in and around Medina.
4, to stabilize Muslim unity by adopting balancing ways on controversial matters in Medina. Now, our activities. The above aims and objectives can be achieved through the following activities. 1, to guide people through sermons, speeches, and other popular means of communication. 2, working in collaboration with ulama of different sections. 3, promote understanding of the Noble Quran and Hadith among Muslims. 4, promote talents and facilitate intellectual and ideological development of affiliates. 5, guide Muslim Ummah in their marriages, inheritance, and social issues. Now, the organizational structure. The organizational structure of the Council of Islamic Scholars consists of the chairman and the vice chairman, the general secretary and the deputy, the organizing secretary and the deputy, the treasurer and the deputy, the public relations officer and the deputy, and then the head of counseling unit and his deputy. Now, the various committees and their duties. There are three committees formed. They are as follows. 1, the Educational Committee. This committee will ensure that members visit both public and private educational institutions within the Madina constituency from basic to second cycle schools to gather information regarding the welfare of Muslim students. This information gathered will serve as a guide to be acted on in order to support these Muslim students to improve their academic performance. 2, the Counseling Committee. This committee will ensure that the necessary guidance is given to students on their education and career choices. Counsel will be given to marriage couples before and after their marriage, as well as advising families to promote peaceful home. 3, that is the Da'wah Committee. This committee will propagate Islam, spread the word of Allah, take charge of sharing inheritance according to Islamic law, and organize the youth and other stakeholders to help promote peace during and after elections. Now, our appeal. Majlis-ul-Ulama humbly makes the following appeal. We appeal to all ulama and well-wishers to kindly cooperate, extend suggestions, and pray for the success of the Majlis in this lofty, lofty, noble cause. I will say, may Allah accept our humble efforts. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Nam at-takbir. Jama'a, bai kai karshe ba har yau secretaries su kuma ga sunan daya bayan daya. Na farko shine Malam Samuddin Ibn Abdullah, wanda zai ba mu speech ga takbir. Masha Allah. Secretary na biyu shine malamin mu, shehin mu Awais Surajuddin, wanda ake kira Malam Awais, yana na bar mu ganshi. Masha Allah, takbir. Na gaba cikin secretaries har yanzu muna da Malam Umar Mika'il, wanda aka fi shi da title wai Tabligh. Ina nan to ga shi ne kun gani ko lalle kan tabligh ne, a takbir. Na'am.
Sai akwai
Bismillahir Rahmanir Rahim. We are highly delighted to introduce our guest of honor. Our guest of honor was not able to be with us, but is ably represented. Is ably represented by someone who has our communities in his heart. This person who is standing in for our guest of honor is now the guest of honor himself. In fact, since his assumption of office, he was able to bring together all the Islamic NGOs in Ghana, those who are helping us build our schools, those who are helping us provide potable water to communities where issues of water are lacking, those who are helping us building our mosques. He's been able to bring all of them under one umbrella so as to help them to help Ghana as a whole and the Muslim community in particular. Our guest of honor is no less a person than our own Ghanaian white man. When you see him, he's a Ghanaian European in the person of Honorable Alhaji Ben Abdullah Banda Esquire. At-Takbir, At-Takbir, At-Takbir. Wanda ke saye mana wanga matsayi kan cewa shine bako na ban girmamawa a cikin wanga wuri. Mutum nan da an ba shi babban aiki, shine coordinator na Zongo and Inner City Development Secretariat under the office of His Excellency the President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Shi wanga bawan Allah da ya zo saboda yadda al'amarin musulmi ke zuciyansa, al'amarin zangonnai ke zuciyarsa, ya yi abubuwa da yawa. A cikin abubuwan da ya yi, duk kungiyoyi da suke taimakawa a cikin al'amarin tafiyar da ci gaba a cikin anguwanninmu, masu gina mana makarantun, masu yi mana rijiyoyin, masu yi mana masallatayyan da sauran abubuwan duka, sai zo da su duka karkashin umbrella daya. Ya ce ya kawo su ne su yi baki daya, in ya so shi ma ya yi taimaka musu. Yau kukan da jiya jami'iyu ke ta yi duka, wannan kukan nan ya kai ƙarshe saboda irin kokari da wanga bawan Allah ke yi. Kuma wannan ofisin ne da an duba abubuwa da ba su nan a cikin zangonninmu, ana ta ajewa daya bayan daya. Sun gina makarantu da yawa a cikin zongos and inner cities, sun gina stadia da yawa a cikin zongos and inner cities. A cikinsu guda ne wanda aka gina mana daga Madina West, shine Madina Zango. A takbir. Shi yasa mu mun samu shan mu sosai, amma ba mu kare ba tukunna, muna neman mu. Wanga bawan Allah shine wanda ke sayi matsayin His Excellency the Vice President Alhaji Dr. Mahmudu Bawumia a cikin wanga zama.
Shine His Excellency Honorable Alhaji Ben Abdallah Banda. Allah ya taimake sa, Allah ya taimake sa. Muna ce maka sannu da zuwa. Allah jalla wala ya taimake ku. Sa'annan kuma shi mai gidan vice, sa'annan mai gari duka baki daya, Allah jalla wala ya taimake ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Whether you agree with that Sheikh. Now, that's our Bin Abdullah Banda or Banda. Jama'a takbir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mr. Chairman, for this very important occasion, who eulogized me, I'm very, very honored for your praise. I'm humbled also for the responsibility imposed on me as Zongo and Inner Cities Development Coordinator. I'm here as Zongo Coordinator on behalf of His Excellency the Vice President of the Republic of Ghana, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia. Before I present his message, let me acknowledge very important dignitaries who are here present. Mr. Chairman, the representative of the National Chief Imam, Malam Isa Magaya, the representative of the leader of Ahl Sunnah, Sheikh Ustaz Hidar Idris Adam, who doubles as the Greater Accra Regional Chief Imam, Madina District Chief Imam, Chief Imam Abdullah Shuaib, the representative of the Madina Chief, Sarkin Zakari Maula, the Madina Chief himself is here, the Chief of Madina Zongo, Sarkin Abdullahi Ali Dadadu, the presiding member. I know there are a lot of other very revered and dignified personalities here present. Because of lack of time, I'm unable to mention all their names. I hereby stand on the existing protocols to acknowledge all persons here present. As I said, I'm here on behalf of His Excellency, the Vice President of the Republic of Ghana, who had wished to be here personally, but due to very, very tight schedules, the Vice President couldn't make it himself and has therefore asked me to represent him. The Vice President is first of all happy for the invite and the honor done him for the award yet to be presented to him. The Vice President says that he extends his well wishes and felicitations to all of you and the Zongo Ummah in Medina. The Vice President traveled and is yet to arrive in Accra. But he sees the introduction of the Council of Ulama as something very, very important, because wherever there's a Council of Ulama, there is always a link between the ulama and the government.
Because the ulama serving as a link between themselves, the community, and the government, will also serve as a peace setter for peace within the Zongo communities. For any community to develop, there must always be a connection between the Council of Ulama and the Council of Zongo Chiefs, as well as the youth and our Magajias, because the youth, the Magajias, the Council of Ulamas, and the Zango Chiefs, their relationship is a precondition, their cordial relationship is a precondition for the development of our Zango. If we examine or look at the history of Zango, Zango, I have always said, has played a very major role in the social political process and development of our dear nation, Ghana. But it is still a very worrying phenomenon to see a very huge gap or developmental gap between our Zangos and some other parts of this country. But it is also very heartwarming to say that now we can say that in every household within Zango, we can find at least one person who is a graduate. To us, for Zango to develop, our priority must be education. Education ought to be the foundation, or is the foundation for any development to what? To take off. Vice President is saying that his office, as well as the office that has been created, which I'm heading, that is the Zango Development Secretariat, the Zango Development Fund, will be in league with the Council of Ulama in order to brainstorm and to ensure the kinds of development that ought to be formulated and ferried to all our Zongo communities. We can say without any hesitation that the Zango Development Fund and the Secretariat that were created and have been in existence since 2017 have done a lot to uplift the image of our Zangos and the image of our Deen. The Vice President is saying, today is second, that we need to live in peace and we need to respect our laws. We need to live we need to have a cordial relationship among ourselves, and we need to have a cordial relationship between us and those who are not Muslims. The Vice President is saying this is a very big occasion. His presence would have been very apt, and his presence to grace this occasion would have been very, very significant, but for, as I said, his very tight schedules. That explains why the Vice President is not here at the moment. But he says he's with you today, he's with you forever. Ina matukan farin ciki a saina as coordinator for Zango a madadin mataimakin shugaban kasa, wanda ya so da ya halarci wanga taro mai muhimmanci, amma wani yanayi wanda ya fi karfinsa bai iya ya zo ba. Kada na fara cikin Turanci, mataimakin shugaban kasa Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia ya yi wani tafiya kadan, yau zai dawo na da kafin maraice. Amma wai yana tare da ku yau da gobe. Wai Council of Ulama da za a kaddamar a yau, Wani abu ne yake da muhimmanci sosai, don ina akwai Council of Ulama a cikin kowane zango, wannan zai kawo haɗin kai ya kuma kawo zaman lafiya. Sannan kowane community ya samu ci gaba, shi dai an samu haɗin kai tsakanin malumma da sarakuna da matasa da hajiyoyinmu. Shi yasa gwamnatin NPP suka kafa Zango Development Secretariat da Zango Development Fund domin a samu ci gaba a cikin zangonninmu duka baki daya. Tun lokacin da aka kafa Zango Development Fund, Zango Development Fund da Zango Development Secretariat sun yi aiki mai yawa. In za a kidaya project da Zango Development Fund da Secretariat suka yi, ya kai 400 projects, amma muna cikin yi. Mataimakin shugaban kasa wai a gaya ma kowa kamar ofisin shi da ofisin Zango Development Secretariat zai za mu aiki da ku. Mun fara aiki da ku ya dade, amma wai yana son dangantaka tsakanin ku da ofisin shi a karfafa shi da kyau, don shi wai a ofisin shi, a kofan shi, ko da lokaci duka a bude yake. Ya yi shiri ya yi aiki da Council of Ulama na Madina da Council of Zango Chiefs da matasa da kowa. Sannan kawo magana na karshe, Vice President Dr. Alhaji Mahmud Bawumia, kan da muka san shi, yana da kishin zango sosai, yana da kishin kasanmu na Ghana, yana da kishin addini Musulunci. Shi ci gaba yake son a cikin zangonninmu duka, ci gaba yake son a cikin kasarmu na Ghana baki daya. Yana da wani manufa na musamman wanda muka ji, wanda muka sani. Wai a gaya ma maluma a yi mai addu'a kan da zai iya ya cima burinsa ko zai iya cima wannan manufa. Sannan in zauna da nake zuwa, mataimakin shugaban kasa ya ba da kuɗi wai a bayar. Mataimakin shugaban kasa ya ba da 10,000 Ghana cedis. A takbir, a takbir. Don shi ga kuɗin. So, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Chairman. Sir, ya hakuri, ina son I want you to present yourself to him, sir. So,
Okay.
We met in your office. We came there first before the So we thank you a lot.
Yes. Okay.
May Allah bless you. May the Vice President be there for us. And may Allah protect him and protect you too.
Amen. Amen. Amen.
We thank Almighty Allah.
Amen. Amen.
So thank you very much.
Huh? Yes, I know, I know, I know, I know, I know, I know.
Yeah, we came there. So you extend our greetings to the Vice President, and inshallah, we'll pay you a visit one day, inshallah.
Okay. Excellent. Thank you. Thank you.
Salam alaikum.
Alaikum salam.
Ayo, Sheikh.
Masha Allah, takbir. At-takbir. Zan ji murya jama'a, takbir. Masha Allah. We thank our guest of honor. Wallahi, duk wanda ke da kunni ya saurari kalamu da Honorable ya zo ya bamu, wallahi zai san kamar na'am, ya yi magana masu muhimmanci. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah sa mu dace. Jama'a, kamar da muka dawo alkawari cewa za mu we would like to
الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
A takbir. Honorable Assemblyman na Tatana South kenan ko ya kawo mana taimakonsa, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, muna son cikin minti 2 wanga wurin ganga ya cika, sannan in ba haka ba mu tashi ba tukunna. Shi yasa ko 1 cedi ne, ko 2 cedis ne, ko 10 cedis ne, ko 20 ne, a yi kokari a sa. Jama'a, a yi kokari a sa. Ana taimakan harkan addini ne. Harkan addini kuma Ana taimakan shi ne saboda lahira.
Wani suna ke majalis.
Akwai da yawan da saboda arzikinsu na da yawa ba su suna rikawa, suna sa cikin mumu ne yanzu saboda barayi. Shi yasa akwai mumu namba wanda ke neman ya aika da taimako a cikin mumu 055 93 78 594, 055 93 78 594. Wanda duka ya sa a cikin wanga, insha Allah taimakon zai shiga.
Sunan majalis ulama ke kai.
Sunan Majalisun Ulama na Madina shi ke kan wannan number.
Kidayen kuma nawa kenan? Kidayen matan masu karatu asuba.
Mata kuma masu karatu asuba su ma sun zo da taimakonsu
Karkashin malama
Karkashin
Zuwaira.
karkashin jagorancin Malama Juwaira, Allah ya saka da alkhairi, su ma sun zo da taimakonsu 260 Ghana cedis.
Malama Zuwaira. 260.
A takbir.
Wani kuma ya bada 50 Ghana.
Wani bawan Allah kuma ya bada 50 Ghana.
Sai a sa cikin box.
Duka yana shiga a ciki. Jama'a, muna neman mu sayar da neman taimakon da addu'a. Shi yasa wanda duka
Ga abin da aka rubuta a kai jama'a, ya ce His Excellency Dr. Mahamudu Bawumia, Vice President of the Republic of Ghana, for your invaluable services to the nation. As an authority in economics, banking and finance, your decision to join politics has really led to your outstanding contribution to the development of the Republic of Ghana in diverse ways. Thank you for your great humanitarian service as well. We, the Majlis al-Ulama, Council of Islamic Scholars of Madina, Accra, appreciate you very much. At-Takbir. MashaAllah, At-Takbir. That is the presentation of citation to the Vice President of the Republic of Ghana. MashaAllah, MashaAllah. We thank you so much, Mr. Ben Abdullah, for this wonderful work you're doing. Allah bless you. Jama'a takbir. MashaAllah. Na'am. Na'am, at-takbir. Allahu Akbar. That is the citation given to the Vice President of the Republic of Ghana.
Ya
Now, bayan wannan, na biyu, the National Chief Imam of Ghana.
na chief imam na wanda Sheikh zai ba malam
Da mu gayyace babban malamin mu, kakanmu, babanmu, Imam Abdullah Shu'aibu Ture, ya zo ya yi wannan presentation ba mu insha Allah. Jama'a takbir. Jama'a, imamu mu na takowa, a takbir. Shi kuma abin da ke rubuce a kai shine in honor, citation in honor of His Eminence, the National Chief Imam, Dr. Usman Nuhu Sharubutu, for his decade of contribution to Muslim Ummah, unique style, qualities and leadership skills to the nation at large, especially the peace, religious tolerance, and coexistence among different religious sects. The Majlis al-Ulama, that's the Council of Islamic Scholars of Madina, Accra, recognized his passion and contribution to holistic religious demand and political neutrality through his dedication and service to the nation in his capacity as the National Chief Imam of Ghana. At-Takbir. Masha Allah. Imam, muna godiya, a takbir.
A zo nan kamar domin a maso Sheikh.
Ana ɗaukar ku foto, Imam. Masha Allah. At-takbir. At-takbir. Ba mu ji muryar jama'a, takbir. Aha, ko dai a kawo ruwa ne. Masha Allah. Mun gode kwarai, mun gode, mun gode Imam.
An gama, an gama ko?
An gama mana, Allah saka da alheri.
To, masha Allah.
Allah saka. Masha Allah. Na'am. Jama'a, za mu na ƙarshe presentation mu shine to the National Chief Imam of Ahlus Sunnah wal Jama'a. Muna gayyatan malaminmu Dr. Tamim ya zai yi wannan presentation. Jama'a, imamu na tasowa, a takbir.
Karanta ba.
Shi ma za mu karanta me aka rubuta a nan.
Wa za ba Sheikh Khidir.
Rep shi ne Shakidir, kafin ya taso, Shakidir zai zo ya karba insha Allah. Kafin ya taso sai ku saurare da aka rubuta ma na Chief Imam Ahlus Sunna wal Jama'a.
Citation in honor of Sheikh Umar Ibrahim, Imam of Ahl Sunnah wal Jama'ah, in recognition of his outstanding service, instrumental role, tireless contribution, and driving force behind the propagation and fast spread of Islam and the traditions of Prophet sallallahu alaihi wasallam in Ghana and beyond. Majlis al-Ulama, Council of Islamic Scholars of Madina, Accra, appreciate his unprecedented role as a beacon in transforming and spreading the cause towards lifting the image of Islam, and it was really proper to bestow such honor on him. Jama'a takbir. Wannan kuma za shi wurin Chief Imam of Ahlul Sunnah wal Jama'a Sheikh Umar. Masha Allah, takbir. Masha Allah. To, jama'a muna godiya ƙwarai, muna godiya. Allah saka da alkhairi. Masha Allah. Sheikh Khidir, muna godiya. Allah saka da alkhairi. Masha Allah. To, Hausawa wai laifin daɗi karewa. Kamar an yi kamar ba a yi. Alhamdulillah. Na'am Sheikh. Yanzu dai mun ce mun soke maka nauyi. Jazakumullahu khairan, mun gode. Masha Allah. Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, jama'a, farko dai muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu wanga dama muka yi wanga abu mai girma na nuna wato malumman Madina irin aikin da ya kamata su yi makasa. Allah ya taimake mu. Jama'a, farkon godiyanmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna jingina masarakanmu na Madina da sun ka zo suka taimaka muna, shan ce ma su san masu ma suka ba mu damar yin wanga abu. Allah ya ja zamanikum sarakanmu. Ga malumanmu kuma insha Allah jagorancin babban malaminmu Malam Abdullah Ture, muna godiya. Allah ya ja zamaninka. Ga malaminmu Sheikh Tamim, ga Sheikh Umar, jama'a ga suna da yawa, Allah ya taimake ku. Ga kuma har yau malaminmu wanda ya zo madadin shugaban malumman Ghana gaba ɗaya, Sheikh Usman Sharubutu, shine Malam Isa Mai Gayya, sanda zuwa, mun gode, mun gode, Allah ya ja zamani. Sannan ga babban bakonmu kuma, masha Allah, Ben Abdallah, Alhaj Ben Abdallah, lakabin shi Banda, mun gode, sanda zuwa, mun gode ƙwarai da gaske. Ga malumman kuma duka, shi Sheikh Hidar, ga sarkin zango da mukaraban shi, suruki na kenan, masha Allah, Sarki Ali Abdullahi Dagazu, mun gode, jazakallahu khairan. Na sauran maluma duka da sarakai muna godiya, Allah ya taimake ku da kuka bar komi ku ko zo ku mara muna baya mun kai wanga aiki mai albarka. Ba mu manta da wanda kuma suka organize muna wanga unguwa, su ne Kabul Youth Club, ga godiyanku, Allah ya ja zamaninku. Ga Alfijir Muslim Youth Organization ko Association dai, su ma sun taimaka, Allah ya mara muku baya. Muna kuma godiya zuwa ga media, yan jarida, su ne mun samu Annujum TV, na'am, Nima Online TV, Baina TV da makamancinsu. Muna godiya, muna godiya, Allah ya muku jagora, Allah ya taimake ku. Sannan kuma wanda ya ba mu wanga unguwa muka yi wanga haraka, Director Madina Islamic School, Mr. Na'im Alhassan, ga godiyanka, Allah ya ja zamaninka, mun gode, mun gode. Na'am, akwai sarakai kuma da ba iya an kira sunanakin su ba saboda lokaci ya muna hali. Muna da Chief S. Moshi na Zango, sanda zuwa, mun gode ke ma. Na muna da kuma Chief Nabasaga, shi mu na Musawan Madina, Allah ja zamaninka, mun gode. Sannan mu samari kuma muna da sarkinmu na Madina, ba mu mantawa da kai Chief, masha Allahu.
Na'am, Chief Fahad Abdulmumin Sofo, mun gode, Allah ja zamaninka. An kira, an kira. Eh, mun kira duka, an kira, an yi duka, insha Allah. Na'am, jama'a, shi yasa ba za mu bata lokaci da yawa ba. Mun gode muku kwarai da gaske da kuka bar wanga harkoki gudu gaba daya, kuka zuwa taimaka muna kuma mara muna baya wanga al'amari ya ci gaba. Na'am, gaskiya mun gode. Akwai kuma mata suka mara muna baya, su ma sun yi kokari kwarai da gaske cikin wanga al'amari, kamar Ajiya, na'am, Ummul Ajiya Ummu, na'am, matan malaminmu Alhaji Abud, mun gode sanda zuwa, mun ga taimakonki, Allah ya sa mu dace. Muna da Ajiya Sala, matan malaminmu Malam Yunus, Allah ji kamar gayi da Rahma, masha Allah, da kuma matan babanmu Alhaji Boni, Ajiya Zuwaira, mun gode, sannuku da zuwa, mun ga taimakonku, Allah ya taimaka muna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh once again. I have the immense pleasure and joy and privilege to be standing here on behalf of the representative of the Chief Imam and the other Imams and Malams here present, our chiefs, and in the name of the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, to declare this Council of Ulama at Medina duly inaugurated. Takbir, Takbir, Takbir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A takbir. Honorable, mun gode kwarai. Allah saka da alkhairi.
صلوا على نبي الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin. Amin.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائنا وعصينا.
Amin. Amin. Amin.
اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, malam, mun gode. Wallahi ba tawa da makarantar cikin Zongo, Hajiya Firdaus. Makarantar, na'am, Hajiya Sala.